Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne, babi na 32. Tana nan zaune Abi ya shigo ya same ta, ya ƙarasa inda take ya jawo ta a jiki yana rarrashin ta, sai ajiyar zuciya take saukewa a jere. Ya ce ta tashi ta je ta kwanta ta huta. Ta girgiza masa kai, da alama dai yau a ɗakin su za su kwana. Ringing ɗin wayarsa ce ya tashe su. A hankali Aisha ta buɗe ido tana kallon sa cikin magagin bacci. Bai ɗaga wayar ba ta katse aka ƙara kira. Aisha ta sa hannu ta ja wayar da ke gefen su ta duba, new number ne. Ta duba time, 2:15 am. Tana mamaki waye kuma ke kira a wannan lokacin. Picking ta yi ta kara a kunne. Kafin ta yi magana ta ji muryarsa yana cewa, "Alhaji Suleiman, kana bacci kenan, baka damu da rashin yaron ka kusa da kai ba ko?" Da mamaki Aisha ta sake kallon lambar. Ko baka ji ne Alhajin Allah mutanen CBN? Daidaita nutsuwarta ta yi ta ce, "Kana magana ne da matarsa." "Good. Hajiya Aisha kyakkyawa, ya kike? Dan Allah wa ke magana?" Ba lallai ki san ko ni wane ne ba, amma ni na san ki, na san inda kike. Ko yau da yamma na ganki a can Zone 3 cikin mota ash colour, kina sanye da atamfa green and orange kina. Kai dakata malam, kai wane ne kuma me kake buƙata? Ta faɗa a ɗan hasale wanda ya sa Abi buɗe idonsa full yana kallon ta. Dariya yayi kafin ya ce, "Dama an faɗa min kina da tsiwa, to ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Yaron ki, ko in ce yaron ku, tilan ɗanku Adil yana wajen mu yanzu haka dai yana bacci, amma da safe zan bashi waya ku gaisa kafin mu ci gaba da abin da ya dace. Yadda na ga kika shiga damuwa ya sa na tausaya miki, na ce bari na rage miki wahala na sanar da ke inda yake, domin ke ɗin kyakkyawa ce amma da ya isa haka malam. Me kuke buƙata kuma me haɗin ka da iyalina? Me kake ci na baka na zuba? Haba kyakkyawa, ba na ce miki da safe za mu tattauna ba? Saurin me kike?" Abi ne ya fuske wayar. "Hello, kana ji na malam? Dan Allah me kake buƙata ka gaya min ko ma." Ƙit ya kashe wayar, hannun Abi na rawa yake yana dialing number amma kash, switch off. Ya sake trying, still a kashe take. Nan ya wullar da ita gefe. Aisha ta tashi ta zauna tana kaɗa ƙafafu. Abi kuwa tashi ya kama ƙugu, sai kuma ya duba time, ƙarfe 2:30. Ko dai ya kira wannan officer ɗin ne ya faɗa masa, amma kuma it's late ai yanzu. Safa da Marwa yake, ya kasa zama ya kasa tsayuwa. Wuri guda Aisha kuwa tashi tayi ta koma ɗakin ta, alwala tayi ta kama nafila tana roƙon Allah ya kawo musu mafita. Har aka kira sallah babu wanda ya sake rantsawa a cikin su. Barista na zaune yana breakfast, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana kallon yadda Abu ta shirya yaran cikin uniform gwanin sha'awa. Abinci take ba su tana musu wasa da dariya. Yasmin ce ta fito daga ɗakin, kayan bacci ne a jikinta. Kan nan a hargitse, an yi fakin gashin ya warware. Daga ganinta ka san yanzu ta tashi daga bacci. Kamar waya ce a hannunta wanda ta siya, domin har yanzu barista bai maida mata babbar wayarta ba. "Ina kwana anty?" Abu ta faɗa cikin sakin fuska. Kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kai. Atamfa ce doguwar riga, ta ɗaura ɗankwalin rigar da ƴan kunne da sarƙa a kunnenta, sai kuma jan-baki da ta shafa da kwalli. Ga wani ƙanshin humra da ke tashi. Gaba ɗaya Yasmin ta ji wani iri cikin zuciyarta. Amma ta share ta ƙarasa inda barista yake. Ta zauna, babu gaisuwa babu komai ta fara magana tana wani yatsuna fuska. "Kana da labarin an yi kidnapping ɗin Adil ko?" "Inna lillahi, yaushe kuma?" "Jiya aka ce a school aka ɗauke sa, amma har yanzu ba su faɗi abin da suke so ba." "Subhanallah, Allah ya kuɓutar da shi daga hannunsu lafiya. Kai, wannan matsalar tsaro a ƙasar nan Allah ya kawo mana mafita. Amma a ce yaro har cikin school za a je a ɗauke shi, ina su securities na makarantar?" Taɓe baki ta yi ta tashi ta wuce ɗakinta. Yaran ma ko ta kanta ba su bi ba, suna ta hayaniya da Abu wacce take biye musu. Ya ce, "Anjima zan sa a kawo miki waya, zan sa miki lambar Aisha, kira ki mata jaje. An sace yaronta." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Yasmin ke faɗa min, ta ce jiya ne masu garkuwa da mutane suka ɗauke yaron. Kin san uban na da hali, ina ga kuɗi suke buƙata. Kai, inna lillahi, wannan masifa da me yayi kama? Allah ya kawo musu sauƙi, ya kare shi, ya dawo da shi gida lafiya." "Amin ya rabbi. Bari na sauke yaran nan kar su yi latti. Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya. Wallahi gaba ɗaya sai na ji jikina ya mutu. Allah sarki Anty Aisha." Ƙarfe 7 na safe falon nasu a cike yake da jama'a. Akwai jami'an tsaro, sai abokan Abi guda biyu. Sai Mina da kuma Fauzi. Sannan Dr. Din wanda ya zo tun lokacin da suka yi waya da Abi ya faɗa masa an kira su da dare. Aishu sanye take cikin turkey abaya onion color da touch of milk and golden yellow, sai manyan stones da aka yi kwalliya da su.
Dr. Din satar kallonta yake yana jin tausayinta har cikin zuciyarsa na ratsa shi. Ina ma yana da ikon mata magana da ya rarrashe ta ya bata haƙuri. Wayar Abi ne ya ringing, gaba ɗaya suka zuba masa ido. New number ne, ba layin jiya ba ne, wani sabon number ne kuma. Hannunsa rawa yake yayi picking. Ha ha ha, Alhaji Suleiman, wannan uban gayyar jama'a duka na menene? Muryar mutumin jiya ne yayi wannan furucin. Shiru Abi yayi, wani officer ya ɗaga musu hannu alaman yayi magana. Ranka ya daɗe, na ce don Allah miƙa wa kyakkyawan matarka waya. Kallon juna suka yi da Aishu. Ko baka ji me na faɗa ba? Ka miƙa wa Gimbiya Aishu waya, da ita zan yi magana. Wani abu ya haɗiye kafin ya miƙa mata wayar, cikin siririyar voice nata ta fara magana. Ina jin ka. Handsfree ta saka, kowa ya zuba mata idanu. Da kyau kyakkyawa. Ina son wannan izzar taki, shi yasa na ce da ke zan yi magana dan na san za ki fahimta. Me kake buƙata? Ta faɗa in I don't care attitude nata. Tamkar ba ita bace ta kwana tana kuka. Ƙura mata ido Dr. Din yayi yana mamakin basarwa irin nata. Wato ita wannan daban take cikin mata. Dubi yadda take magana with full confidence. Kuɗi, money please, idan kin gane me nake nufi Hajjaju na. Miƙa Adil waya. Commander, command or request. Officer ɗin ya girgiza mata kai alamun ta tausasa murya. Idan ban manta ba, jiya ka ce za ka haɗa mu da safe, right? Yes, ban manta ba. Amma kamata ki faɗa cikin girmamawa ba cikin salon izza da taƙama ba. Shiru tayi tana fitar da wani iska mai huci tana lumshe ido. Kina ji na kyakkyawa? Mrs. Late to business, okay, don't cross your limits. Abi ya maraice yana haɗa hannu alamar kar ta ɓata wasan. Dariya mai ƙarfi yana cewa, duk mutanen da suke cikin falon naku na san da zaman su, kuma bana tsoron kowa a cikin su. Don haka ki bi ni a hankali. Jami'an tsaro babu abin da za su iya yi miki, kin gane? Don Allah ka ajiye duk wannan surutun ka haɗa ni da Adil to make sure that kuna tare da shi, alright? Muryar Adil suka jiyo yana magana. Umma, please ki zo ki ɗauke ni. Abi ya karɓi wayar jikinsa na rawa. Son, are you okay? Hope ba su maka komai ba. Muryar mutumin suka ji yana cewa, Alhaji Suleiman, ban baka damar magana da shi ba. Da Aisha kaɗai zai yi magana. Rintse ido Abi yana miƙa wa Aisha waya. Adil, don't worry, za ka dawo gida very soon, okay? Be a good boy, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai same ka, just pray, okay? Okay Umma, please ki zo ki ɗauke ni yau.
I will be on my way. Ka tuna addu'ar da na koya maka wanda na ce kana yi kullum three times? Which one? Na san suna da yawa. Bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'an. Adil ya ƙarasa da cewa fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Masha Allah, ka karanta three times da amanar rasulu. Babu abin da zai same ka. Babu abin da za su iya maka insha Allah, ga nan zuwa in the next hours. Wani dariyar mugunta mutumin yayi ya ce, da kyau uwa ta gari, shi yasa kike burge ni. Insha Allah a yau ɗin nan Adil zai dawo gida, I assure you. To idan kika tashi zuwa ki taho da 10 hundreds million. Murmushi tayi ta ce, yanzu kai idan aka tara kaf zuri'arku za a sami mai wannan kuɗaɗen? A hasale ya fara magana, ke kar ki kawo min wasa cikin wannan lamarin don kin ga ina miki a hankali. Whatever, 100 million dai. Fuske wayar Abi ya ce, don Allah ku yi haƙuri. Ku rage amount ɗin, is too high, please a taimaka. Ba yanzu zan yi magana da kai ba. Alhaji, miƙa mata wayar. Cike da takaici Abi ya kalli Aisha ya yi magana ƙasa-ƙasa. Please Aisha, stop all this drama. Hararsa ta yi ta ce, kai kana da 100 mil ɗin ne? Me yasa za ka tsaya competition da terrorist? Hajiya Aisha, ke nake sauraro. Ni ba ni da abin da zan ce muku. Duk abin da kuka dama. Aisha, are you mad? Abi ya faɗa yana fusge wayar ya kashe call ɗin saboda yana tsoron hukuncin da za su yanke. Ɗora ƙafa kan ɗaya tayi tana karkaɗo su, sai juya zancen take. Abi kuwa sai faman faɗa yake akan me yasa za ta yi haka. Officer ɗin ya ce sake kira, yana kira ko switch off. Buga ƙafa yana mai jin takaici. Ba ga irin ta nan ba, yanzu da kin bari an sasanta lamarin da shi kenan. Dama haka mata suke, komai sai sun dagula masa lissafi. Cike da jin haushi Aisha ta ce, ba zan taɓa sassanci da terrorist ba, never. You see wannan a jikin ajin naki is always your biggest problem in life. You are not fraud, Aisha. Enough, please. Dr. Din ya faɗa yana magana yana cewa, yanzu mafita ake nema ba hayaniya ba. Please, it's not time for all this. Mina ta dawo kusa da Aisha tana fitin bayanta.
Sai huci take tana lumshe ido tana buɗe su. Fauzi ta dawo ita ma tana ba ta haƙuri, tashi ta yi ta wuce bedroom, suka bi bayanta da kallo. Bayan few minutes ta Fito riƙe da waya da car keys. Ta kalli Mina ta ce, "Ki zauna ki yi keeping ɗina update. I will back." Pause ta ce, "Ina kuma zaki? Wannan ne kuma babu mai hurumin sani." Daga haka ta juya ta fice. Abi ya girgiza kai yana mai jin haushin abin da ta aikata. Dr. Din ya kasa dannewa, kawai ya tashi ya biyo bayanta. Tana ƙoƙarin shiga mota yayi saurin tare gabanta. "Aisha, listen please, ki yi haƙuri, don't drive." Wani kallon up and down ta masa kafin ta ce, "Excuse me. Aisha, dan Allah ki saurare ni. I'm sorry, okay, I know it's not time for all this, but please. Yeah, I have a lot of things to do." Tana gama faɗin haka ta buɗe mota ta shiga. Tana ƙoƙarin kunna ta Din ya zagaya ya shiga front seat ya zauna. Da mamaki take kallon sa amma bata yi magana ba. Ta fara driving cikin speed ta fusgi motar ta yi hanyar fita estate ɗin nasu. "I'm sorry da abubuwan da ke faruwa. Allah ya baki ikon cinye jarabawar. Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Insha Allah zai dawo gida fine and safe." Lumshe ido ta yi ba tare da ta yi magana ba. Gudu take kamar za ta bar garin Abuja. Ganin bata yi magana ba ya sake cewa, "Yanzu ina kika nufa, Aishu?" Bata ce komai ba ta cigaba da sharar gudu. Ya juyo yana kallon ta. "Haba rabin rai, please take it easy mana. Ki driving a hankali, that reason na biyo ki, 'cause na san baki cikin good mood." "Wannan sunan ya haramta a gare ka, Dr. Murmushi ya ce, "Za mu yi wannan magana daga baya. Yanzu let's talk about Adil. Ina za ki je?" "It's none of our business." "It is, saboda duk wani abu da ya shafe ki ni ma ya shafe ni." Shiru ta yi ta cigaba da driving, hanyar zuwa Wuse Market ta ɗauka. Bai sake magana ba. Har ta shiga cikin kasuwar ta samu wajen parking ta fito. Bata rufe motar ba. Dr. Din yana zaune ya zuba sarautar Allah ido. Ta share mintuna 10 kafin ta dawo ta shiga ta ja motar can Banex ta wuce ta yi parking ta shiga cikin wani business center. Sai gashi wani matashin saurayi yana biye da ita. Mota ya buɗe ya shiga ta yana ɗaga Dr. Din gaisuwa. Ya amsa kafin ta kunna motar suka ɗau hanyar gida. Suna zaune jigun-jigun amma yanzu jami'an tsaron sun ragu, da alama sun tafi. Bata yi wa kowa magana ba, ta nuna matashin wajen zama kafin ta buɗe wayarta tana nuna masa lambar. Ya ɗauka ya mayar mata. Sannan ta kalli Abi fuska haɗe ta ce, "Ka bani contact ɗin ɗazu da suka yi using suka kira." Miƙa mata wayar sai ta karɓa, kowa ya zuba mata ido suna neman ƙarin bayani. Matashin sai latsa-latsen system yake, ya kai few minutes yana abu guda kafin ya kalle ta ya ce, "Madam, gaskiya the people are very smart, saboda already wannan SIMs ɗin are out of use, da alama sun karya layuka, so expect their call with new number." Gaba ɗaya suka zuba masa ido suna jin kalamansa. Aisha ta dawo kusa ta zauna ta ce, "I thought as much kuma. Anyway, we'll wait for them." Magana ta masa ƙasa-ƙasa, babu wanda ya ji me take cewa. Ya gyaɗa kai kafin ya fara danna kwamfuta. Dr. Din sai murmushi yake yana kallon ta, cikin zuciyarsa kuwa yana yaba kaifin basira irin nata. "Madam, check your phone number, na miki forwarding." "Okay, thank you." Phone nata ta ɗauka tana dubawa ta ƙura wayar ido. Daga bisani ta girgiza kai tana sauke ajiyar zuciya. Wajen officer ɗin da ke kan chat ta je ta ce masa, "Can I see you for a moment?" "Sure, madam." Ƙofar falon ta buɗe suka fita waje, sun share mintuna 15 suna waje kafin suka dawo ciki. Abi ya kalle ta ya ce, "Ko zan iya sanin me ke faruwa, madam?" Murmushi tayi ta ce, "Saurin me kake yi? Na kasa fahimtar ki, Aisha." "Ba za ka gane ba." Suppose da tashi ta ɗau bag tana ta taɓe baki ta ce, "Ni zan wuce, Aisha, Allah ya bayyana shi." "Amin, na gode." Ta zo bakin ƙofa kenan officer ɗin ya sha gabanta yana nuna mata handcuff. "You are under arrest, Fauziya Abubakar Isa." Gaba ɗaya falon sun matuƙar girgiza. Abi ya tashi tsaye ya ce, "What? Officer, I don't get it. I don't get it." "Yes, muna zargin Fauziya da laifin garkuwa da Adil saboda ita ce last person da ta tura masa text message kafin a daina samun layin nasu. Sauran bayanai za mu ji daga gare ta. Mu je ko, Hajiya?" Kuka ta fara yi ta juya tana kallon Aisha ta ce, "Yanzu ki rasa wacce zaki ɗora sharri sai ni, Aishu, don kawai na zo miki jaje." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ba na son tona asiri a gaban mutane, don haka ki je ofis, zan same ki a can. A yau za ki warware min komai, Fauziya. A yau ɗin nan za ki min bayani me na tsare miki a rayuwa da kike cin amana ta haka. Ki je ki tattara komai ki adana, zan zo mu warware. Yau ɗin nan komai zai ƙare insha Allah." "Ni za ki yi wa ƙazafi, Aishu?" "Fauzi, ki je, gani nan zuwa yau. Dole ki gaya min gaskiya, wallahi ya zama dole ki warware min duk wani ƙulli da kika daɗe kina ƙullawa." Jami'in ya daka mata tsawa ya ce, "Mu je munafuka, yau za ki gane kurenki." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.